Ai SARS ɗin nan Allah ya yi ma gwamnati ishara ne, kamar yadda Allah ya ce wa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. SARS ɗin nan ba wani abu ba ne, ishara ce Allah yake wa gwamnati da hukuma. So mun taɓe kuka gani, ba zai yi ana kashe rayukan mutane, mutane sun salwanta, mutane na cikin tsanani, amma ku kame bakin mutane ku danne. Lokacin da 'yan arewa suka fara wannan ɗan zanga-zanga na lumana, kama shugaban ɗin aka yi, aka tsoratar da mutane. Ko shekaran jiya nan a Zamfara an kashe mutum wajen 22. Ban daɗe daga dawowa da Sokoto ba suna gaya ma mutum 79 an kashe. Kullum ne ga fyaɗe, ga ɗauke mutane, ga yunwa, ga talauci, ga cuta, ga rashin makarantu. Haba.
Gwamnatin Najeriya tana cewa a dakata, kowa ya koma gida saboda an jirkita abin.
Eh, haka yanzu an jirkita abun, kuma jirkita shi ba wanda ya amfanar wasu ita hukumar. Domin me? Gyaran da ke gaban 'yan Najeriya ba magana wai a cire wani ɓangare daga 'yan sanda ba ne. Ƙasar ce ke neman garan bawul da sojanta da ɗan sandanta da tattalin arzikin ƙasanta da 'yan majalisu da suke ɗiban kuɗi, da ba wani abu na gwamnati da bai buƙatan garan bawul. A fitowa hukuma, gaya mata, hukuma kina bacci, ana kashe mutane, jinin nan za a tambaye ku shi ranar tashin kiyama. Mutane na mutuwa, ana fyaɗe mata, ana sace mutane a gida, haka ne yake faruwa. Sannan wai wani har yana maganan wai zanga-zanga, zanga-zanga mai zanga-zanga mai hukuma dole ta tashi, kuma duk abin da zai tada ita daga bacci ya zama wajibi. Wannan ma jihadi ne fi sabilillah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce afdalul jihad, jihadin da fi amfani shine mutum da zai samu kwarjini da me yake suna ƙarfin rai ya tashi gaban shugaba ya ce mishi kai gashi abin da qawlu haqq inda sultanin ja'ir. Gwamnatin da ba ta yadda a mata tsawa ba alheri a cikinta. Domin me? Wahayi ake musu? Ba wahayi ake musu ba. Dole inda mutum ke jin ciwo aka taka, in yi ihu, ai ihun ne na cewa ina ciwo ne. Zama gwamnati ba ta dame ka, gwamnati ba abin da dame ta, mutane na mutuwa mutuwa. Abin da muke so mu ce, duk wani abu da zai kawo salwanta rai mutane da dukiya da kashe mutane, kai har zagin mutum ma haramun ne addinin Musulunci, kada ya shigo cikin zanga-zanga.